Shugabar harkokin ƙetare ta Tarayyar Turai, wato Kaja Kallas, ta ayyana cewa ba su da wani ƙuduri zuwa yanzu a ƙungiyar Tarayyar Turai na ayyana wani laifi ko kuma wata doka domin hukunci a kan ƙasar Isra'ila biyo bayan yaƙin da take yi da ƙasar Gaza. Mai maganar dai ta ayyana cewa zuwa yanzu sun lura da ra'ayoyin waɗanda suka kasance daga cikin mambobi na Tarayyar Turai kan yaƙin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da yi a yankunan Gaza, inda ta ayyana cewa a hukumance Tarayyar Turai ba ta da wani ƙuduri na doka wanda za ta ayyana ko kuma tara ko kuma wani hukunci da za ta zarta akan ƙasar Isra'ila biyo bayan yaƙin da take fafatawa a cikin yankunan Gaza, inda ta ayyana ƙudurin da ƙasashe mabambanta daga cikin Tarayyar Turai ke shirin aiwatarwa a matsayin wani shiri wanda ya kasance na raɗin kansu, amma dai akan ƙungiyar Tarayyar Turai babu wani hukunci ko kuma wani mataki da shirin ɗauka akan ƙasar Isra'ila akan yaƙin take ci gaba da yi a yankunan Gaza a wannan rana. To sai dai a cikin wani taro na hukumomi masu kula da ministocin ƙasashen waje da za a gabatar a Denmark, ana tunanin ƙungiyar Tarayyar Turai za ta iya dakatar da tallafin da take bawa kamfanonuwan fasaha na ƙasar Isra'ila a cikin wani shirin dakatar da goyon bayanta ga ƙasar ta Isra'ila akan yaƙin da take gudanarwa a yankin zirin Gaza. To amma a cikin wani rahoto fa a baya-bayan nan, ƙasar Isra'ila ta nuna damuwarta akan yunƙurin hana ta halartar taron baje kolin fasaha wanda ya kasance na kasuwanci ne wanda ƙasar Birtaniya ta hana hukumomin ƙasar ta Isra'ila halarta a ƙasarta. Taron ya kasance babban taro ne a duk faɗin duniya wanda aka saba gudanarwa shekara bayan shekara, wanda kuma a wannan shekarar taron zai gudana ne a ƙasar Birtaniya. Sai dai ƙasar ta Birtaniya ta yi amfani da damarta gurin abin da Isra'ila ta ayyana da musgunawa, inda ta hana jakadun ƙasar Isra'ila halartar taron biyo bayan ci gaba da takun saƙa a kan shirin mamaya da ƙasar Isra'ila ke yi tare da aiwatar da laifukan yaƙi a yankunan Gaza, wanda ƙasar ta Birtaniya take adawa da shirin. Shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ayyana ranar 30 ga wannan watan na Agus da muke ciki a matsayin wata babbar rana mai cike da nasara a cikin tarihin ƙasar Jordan, inda ya ayyana cewa gwamnatin ƙasar tare da 'yan asalin ƙasar za su ci gaba da aiki tare kafaɗa da kafaɗa gurin ganin an ciyar da ƙasar gaba, tare da ayyana yanke dukkanin wata alaƙa ta ƙasƙanci ko kuma wacce za ta kawo ƙasar da 'yan asalin 'yan ƙasar tunziri, inda ya ayyana ƙauracewa dukkan wasu hukumomi ko kuma wani abu da zai ayyana shi da alaƙa da ƙasar mamaya ta Isra'ila. A biyo bayan dai tun a jiya shugaban ƙasar na Turkiyya ya ayyana katse dukkanin wata alaƙarsa ta kasuwanci, ta tsaro da kuma kowace alaƙa tsakaninsa da ƙasar Isra'ila, wanda abin zai zamto babban ƙalubale ga ƙasar, kasancewar dogon zagayen da za ta dinga yanzu tun biyo bayan rufe sararin samaniyar ƙasar ta Turkiyya ga jiragenta da ƙasar ta Turkiyya ta ayyana cewa babu damar wani jirgi na ƙasar Isra'ila ya ƙetare ta sararin samaniyar ta, wanda hakan zai janyo dogon zagaye ga mahukunta na ƙasar ta Isra'ila, inda hakan zai jawo salwantar kuɗaɗe masu yawa ta hanyar amfani da mayukan jiragen sama, wanda kuma masana ke hasashen cewa dalilin hakan zai ƙara jawo wani babban gibi ga kasuwancin ƙasashen guda biyu, wanda aka hakaito a dukkan wata shekarar duniya aƙalla ana yin cinikayyar dala tiriliyan 7 tsakanin ƙasar ta Turkiyya da kuma ƙasar ta Isra'ila, wanda hakan ana sa ran zai kawo babban gibi da kuma karaya tattalin arziki ga ƙasar ta Isra'ila.